Tambaya.
Na'am, akwai amsa.
Wanda yake tambaya akan auren Ahlul kitabi
Goge shi. Eh, na'am.
da Allah ya halatta namiji zai iya auren mace Ahlul kitabi.
Eh.
To shi ne ce to su ahlul kitabin har irin na yanzu wanda suke kaman addinin ya bambanta da irin wancan na bayan da suke yi.
Eh. Eh, duka ahlul kitabu ne. Dan duk wanda yake jin shi ba nasare ne ko yake nasaranci ji yake shi ba nasara ne na wancan. Mai jin yahudanci shi ma ji yake shi ma ba yahude ne tun wancan, kuma shi ne majinginarsu. Duk ƙaryar da suke yi yanzu suna ganin kamar wancan suke, duk da cewa da bambanci. Saboda haka abin da ya halatta akan waɗancan haka su ma na yanzu su ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، من لا يرحم لا يرحم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فالتضافي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أنصتوا رحمكم الله.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب
Kul muqsitin. Allah ya ce ya ci gaba da magana akan munafukan nan da kuma Yahudawan nan wanda suka kulle-kullen nan ga annabi da zuwa tabbaya ga manzon Allah da kai masa hukunci. Shine Allah ya ci gaba da cewa su ne samma'una, akwai hum gogaggiya takadiri hum su samma'una masu yawan ji ne lilkazibi ga ƙarya, sannan akaluna masu ci ne lissuhuti ga rashawa. Su masu yawan jin ƙaryace-ƙaryace ne kuma masu wato ainihin cin rashawa ne da haram duk inda take saci su Yahudawan nan da kuma wannan munafukan. Fa in ja'uka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ji Allah ya ce in suka zo maka wato da cewar sun kawo maka hukunci ka zama mai hukunci tsakaninsu, to fa hukum bainahum, in ka so kai hukunci tsakaninsu, au a arid anhum, ko ka bijire daga barinsu. An ba manzon Allah tahayyiri, wannan zaɓi aka ba annabi. In sun zo da munafuncin su kai musu hukunci, Allah ya ce in ka so kai musu hukunci da abin da Allah ya sanar da kai, in kuma ka ga dama ka ƙyale su ka kai musu hukunci. Amma wannan ayar an goge ta, an goge ta da ayar da Allah ya ba da izinin cewar ya musu hukunci. Wannan Allah yake cewa an hukum bainahum bima anzalallahu wala tattabi ahwa'ahum. Za mu je ta wannan ayar ita ce ta goge wannan ayar. Kaga nan an bashi zaɓi ko ya hukunci ko ya ki sauraron su. Amma a can ayar da ta tashi wannan Allah ya ce in sun zo maka kai musu hukunci da abin da Allah ya Ubangiji ya saukan maka, kar ka saurari son zuciyarsu ya Rasulullahi. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce wa in tu'rid anhum, in ka bijire daga barin su ka ki sauraron su, wato falan yadurruka shay'an, ba za su iya cutar da kai komai ba ya Rasulullahi in ka ki sauraron su. Wa in hakamta, kuma idan kai hukunci tsakanin su kai nufi za ka yi ka so kai hukuncin, to fa hukum bainahum bil qisti, kai hukunci tsakanin su wato ainihin da adalci, abin da ya kakka bi son zuciyarsu, abin da ya kamata ko abin da ya inganta a hukunci na adalci shine za ka yi hukunci, kai hukunci gare su a bisa haka. Wannan la haƙiƙa Ubangiji Allah yuhibbul muqsitina, yana soyayya da sakamako mai kyau ga masu yin hukunci suna masu adalci.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك
Bil mu'minin. Yace Allah ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kaifa yuhakkimunaka, ta yaya ne Yahuda suke sa ka ka zama mai hukunci tsakanin su, wa inda humut tauratu, gashi a gurin su akwai attaura wannan Allah ya saukarwa da annabin su Musa, fiha hukumullahi, a cikinta kuma akwai hukuncin Allah wanda suke neman su kawo maka, akwai ai a ciki, shine na jefa wanda ya zina. Sun mu ya tawallauna, sannan suke bijirewa, suke ba da baya daga barin wannan hukuncin da yake a cikin littafin su, su zo wajenka min ba da zalika, bayan wancananka hukuncin da Allah ya saukar a cikin littafin su suke juya baya, suke ne kakkauce masa. Allah ya ce ya Rasulullahi, kai sani wa ma ula'ika bil mu'minina, waɗancananka ba masu imani ba ne, ƙarya suke yi.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Firun. Allah ya ce inna Musa Allah an zalnar taurata, mu ne muka saukar da taura, shine muka saukar da shi ga annabi Musa. Wannan zance ne sabo, an gama Allah, an gama wancan, Allah ya faru wani maganar. Wannan ayar kuma isti'nafi ne na maganar Allah. Sannan kuma aya ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya zubo ta, ya koro ta, yana mai faɗin falala ta ainihin wannan littafin sabon saukowa shine at-taura. A wannan aya Allah ya ambaci falala at-taura a ciki, shine Allah ya ce fiha hudan, akwai shari'a a cikin at-taura daga barin bata, wa nurun, da kuma haske, wato bayani na hukunce-hukunce. Ya hukumu bi annabi ona, annabawa ma na bani Isra'ila suna masu yin hukunci da attaura, tuntuni suna ta hukunci da shi. Annabin da aka aiko bayan Musa babu littafi, to da attaura suka yi ta hukunci. Allazina aslamu, waɗannan annabawan da suka miƙa wuya ga Allah, lillazina hadu, suna yin hukunci da attaura ga waɗanda suka zamanto Yahudawa. Warrabbaniyuna, hakanan kuma waɗanda suke malamai na cikinsu, su masana a littafin, su ma suna yin hukunci da abin da yake cikinsa. Wato wannan rabbaniyuna wato adafi ne akan yahkumu bi annabiyuna, yahkumu bi annabiyuna war rabbaniyuna, da suna ka gani fa'ili kenan. Wal akhbaru, da kuma malamai masana ainihin suna yin wato hukunci da ita, bi mastuhfizu, daga abin da aka kiyayar musu da ita, na aka ajiye a ciki na daga kiyayewar Allah da ya musu cikinta, suka kiyaye ta, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ajiye ta a gare su, min kitabillahi, daga littafi na Allah, wato ainihin na attaura badali kenan. Wa kanu, sun kasance kuma shuhada'a, masu shaida ne alaihi akan littafin attaura cewa shi gaskiya ne. Su dukansu annabawan da malaman suna masu shaida da cewa wato shi a littafin nan na attaura gaskiya ne, daga Allah ne, hukunce hukuncensa kuma na ciki tabbatattu ne. Saboda haka fala ta hashawun nasa, kada ku Yahudawa, kada ku ji tsoron mutane wajen bayyanar da abin da yake cikin attaura na daga sifar annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da girmama girmaman da Allah ya masa. Sannan kar ku ji tsoron mutane wajen bayyanar da hukunce hukunce wannan ma ba sa so ku bayyana, in dai alkaman na jefewa. Allah ya ce kar ku ji tsoron mutane cikin yin haka, wa hashauni, ku ji tsoro na wajen ɓoyewa, kar ku ɓoye abin da na umarce ku da bayyanarwa. Wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, sannan kada ku sayar, ma'ana ku canja da ayoyina da kuɗi yan kaɗan, ma'ana abin amfanin duniya a baku, ku ɓoye abin da muka saukar a cikin attaura. Kar ku yi haka, ku bayyanar da abin da yake ciki kuma ku yi hukunci da abin da yake ciki, shine gaskiya.
Wa man lam yahkum, Allah ya ce wanda duk bai hukunci ba, bima anzalallahu, da abin da ainihin wato Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi, fa ulaika, waɗancanan ka, humul kafiruna, su ne kafirai. Duba da haka ne Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu yake cewa qudatul magharibi kulluhum kuffaru, alƙalan magharib duk kafirai ne. Mumini a bashi hukunci ya hukunci kuma yana da imani, amma ba da abin da Allah ya saukar ba. To kaga Allah da kansa shi ya ce wa ula'ika humul kafiruna. Alƙalanci ya kama an baka, to ka tabbatar ka rantse za ka yi da Alƙur'ani ne. In ko ba haka ba ne, to kakka yi, ka bar shi. Don kar a je a baka ka je ka yi hukunci da mai sakin layi. Ko shi ko Alƙur'ani ba sakin layi, sai aya da kumsa. To in ka je ka yi amfani da mai sakin layi tunanin ƙarti, to ka san yadda za ka yi da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Allah ya ce,
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم
الظالمون. Allah ya ce wa katabna, Musa Allah mun rubuta, mun tabbatar da doka, mun wajabta alaihim akan su fiha cikin wato Attaura. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mun tabbatar mun hukunta na daga hukunci, annan nafsa, haƙiƙa rai, bin nafsi, da rai, sai a kashe rai da sababin ta kasa rai. Idan ka tsaya a nan ka gama aikinka na inna da abin nan ta gama, tunda har harafi na nasaba ya zo har tsakaninsu an samu kuma harfu jarrin, in kai full stop ka gama aikinka, abin da zai taho gaba ka iya yin rufa. Wata ƙira'a ma ai sun karanta da haka ko? Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ainu bil aini, da rufa'a dan ibtida'i ya halatta. Yawwa, akwai ƙira'a ma da suke karantawa haka: wal ainu bil aini wal anfu bil anfi wal uzunu bil uzni, hudun nan duka ya musu, wasunnu bis sinni. Yayi in aka yi haka. Amma a yi waige a yi duba da nasaba don kusanci da maƙotaka shine ya fi, shi sa masu ƙira'a da nasaba suka zama su suka fi rinjaye. Yawwa, saboda annan nafsa ɗin nan bin nafsi, sai a kuma yin adafi da annan nan muƙaddara, ana ƙaddara ta wa annal aina bil aini, in aka yi haka ya fi. To kuma suka ce wal juruha ina da fuskoki biyu, ko ka ce wal juruha adafi akan wannan annal aina ɗin nan, annan nafsa bin nafsi, to ita annan nan ta nasaba ita take ta biye har ta zo ta yi adafi akan wal juruha, yayi. Amma idan kai full stop ka tsaya akan wato wasunna bis sunni, kaga ka gama duk abin da za a faɗa, sai ibtida'in wata magana ne ka iya yin rafa, shi sa aka baka damar fuskoki biyu, ka cewa wal juruhu qisasun, ka ibtida'i da habari ya halatta. Ko ku a'a, wancan maƙotakan nan da kusancin nan da innan nan shi ma a iya karanta masa da wal juruha, ma'ana wato wa annal juruha kaga qisasun, wannan saboda maƙotaka ne. Yawwa. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ana kashe rai da rai, sannan wal aina ana ƙwaƙula ido bil aini da sababin ƙwaƙula ido, walanfa ana cizge hanci bil anfi da sababin cizge hanci, in mutum ya cizge wa mutum hanci ko ya yanke ya masa ta'addanci, shi ma a cire masa. Wal uzna, haka nan kunne ana tsinke shi da sababin tsinke kunne.
Wato wasunna haƙori kuma ana ɓalle shi bisunna da sababin ɓallewar haƙori da mutum ya ɓalle maka, shi ma sai a ɓalle masa. Shine hukuncin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar a Taura, mu kuma gashi ya tabbatar mana cikin Alƙur'ani. Wal juruha, amma babu dalilin da za a ce an cire wa mutum haƙori a je a ce an ce kaza. A'a, a cire masa haƙori mana, in ya kuta kutufa yi ma a kutufe shi shi ma. In kuma wanda ya zo kutufa ka ji ciwo, an gama haƙorin ya cire kuma ka biya shi diya wannan kukujewar da yi, don wani haƙorin nasa sai an ji ciwo. Sannan wal juruha, raununnuka kuma da aka yi kisasun sai a yi kisasi, wanda ba zai yiwu a iya wato ainihin yin irin wannan ba, kamar hannu ko a ce ya cire ƙafa, ko wani zo ya wawuro azzakarinsa ya fincike masa. To ya za a zo a wawuro azzakarin wani a fincike? Sai dai ya zauna a yi makaciya a cire da wuƙa, ko in ba haka ba to kaga wannan raununuka ne da ba za a iya yin abin da aka yi ba. Ko kuma mudhiha, a zo wani ya samu ƙaton dutse ya wargaza wa mutum aka, to ba zai yiwu a zo a ce shi ma za a yi mai ba, dan kar a yi mai ya zarce, saboda wajen haɗarurruka ne waɗannan. To sai a yi kisasi, sai hukunci. In kuma abin da aka tabbatar na kisasi a shari'a ta tabbatar da shi, shi za a yi wa mutum, a ladabtar da shi kuma ya biya diya da abin da ya kamata dai, abin da ya zamanto kisasin sai a yi masa. Ba zai yiwu a cire wa mutum hannu ko a zo a cire azzakari ko wannan, akwai haɗari a ciki, sai dai a yi kisasi. Faman tasaddaqa bihi, wannan kuma ya yi sadaka da kisasin, ma'ana da kansa ya ce babu komai, ya yafe, a ƙyale, tunda dai gashi yanda ya kwaile min kan nan, Allah ya kiyaye ban mutu ba kuma jini bai haɗu ba, ba komai, a ƙyale shi, na ban masa, fa huwa kafaratul, wannan kafara ne gare shi. Wa man lam yahkum, wannan duk bai hukunci ba, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, fil qisas ɗin nan da aka faɗa yanzu, da aka ji yanzu, da cire hancin nan da kunne da ido, duk wanda bai wannan hukuncin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da shi ba, to fa ulaika, waɗancananka da suka ƙi yin hukunci da haka, humu zalimuna, su ne azzalumai, domin sun saba shari'ar Allah, sun kai abin da ba muhallinsa ba, sun yi rashin adalci, saboda haka sai zalunci ya tabbata gare su.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Kin Allah ya ce wato mun bibiyar ala asarihim, ai mun bibiyar a bisa gurabun annabawan da suka shuɗe, ai wa ƙaffaina ala asarihim, mun biyar a bisa gurabansu, ma'ana a bayan annabawa muka biyar bi Isa ibn Maryama, da Isa ɗan Maryam. Musaddiqan, shi ko halin kasancewarsa mai gazgatawa ne, lima bayna yadayhi, ga abin da yake gaba gare shi na daga annabawa da littattafai. Min at-taurat, ya miƙa wuya Annabi Isa daga abin da yake cikin Attaura. Wa atainahu al-injila, shi ko sai muka bashi littafin Injila. Fihi hudan, shi ma yabo gashi ya tabbata cikin littafin Injila daga Allah. Ya ce cikin Injila akwai shari'a daga barin bata, wa nurun, da kuma haske na bayanin hukunce-hukunce. Wa musaddiqan, shi ma littafin Injila mai gazgatawa ne, lima baina yadayhi, ga abin da yake gabansa, mina Taurata, na daga Attaura, don a cikin Injila akwai bayanai da nuni zuwa Attaura da gaskiyarta da saukarta daga Allah, kuma da hukunce-hukunce irin na ciki. Wa hudan, da shari'a a cikinsa, wa mau'iza, wato wa mau'izatan, da kuma wato ainihin gargaɗi, shine wa'azi, lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم
Humul fasiqun. Allah ya ce wato ainihin wala yahkum ahlul injili, kuma muka tabbatar da cewa ahlin Injila muka umarce su da cewa su ma su yi hukunci bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, fihi, cikin wato ainihin Injila. Su Nan akwai ainihin ana iya cewa wal ya hukuma ai masa nasaba saboda akwai an mustatira da ya ce wali an ya hukuma ne ai, in kuma an so a cire ta a bashi wal ya hukum na umarni da Allah yake yi su yi hukunci da abin su ahalin Injila da abin da yake ci Allah ya saukar a cikin Injila. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, tunda Allah ya ce ai hukunci da abin da ya saukar, to duk wanda ya hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika waɗancananka humul fasiquna, su ne fasikai masu ƙetare iyaka.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة، ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه
تختلفون. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa anzalna ilaykal kitaba, Musa Allah mu ne muka saukar da littafi zuwa gare ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine Alqur'ani, bil haqqi, da gaskiya, shi musaddiqan, halin kasancewa Alqur'ani mai gazgatawa ne, lima baina yadayhi, ga abin da yake gabansa, min alkitabi, na daga littafi, ma'ana na daga littattafai Allah yake nufi, a Taura, Injila da sauran littattafan duk da Allah ya saukar. Alqur'ani da ya zo yana mai imani da su. Wa muhaiminan alaiha, yana mai shaida kuma akan littattafan nan. Alaihi ɗin nan kaga yana nufin anzalna ilaikal kitaba wa muhaiminan alaihi. To idda kitaban can yake nufin jam'i, ya zo da mufradi yana nufin littattafan. To shi ma alaihi nan yana nufin alaiha ne, littattafan nan Allah yake nufi. Saboda haka fahkum bainahum, kai hukunci tsakaninsu wa alin littafi masu ɗauko hukunci su kawo maka ya Rasulullahi, kai hukunci wato a tsakaninsu bima anzalallahu, da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar ainihin a gare ka. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi soye-soyen zuciyarsu ka ƙi yin adalci, kar ka bi soye-soyen zuciyarsu amma ja aka min alhaƙi, daga barin abin da ya zo maka na daga wato ainihin gaskiya. Shi wannan kuma ayi dalilin saukar wannan aya, wato Allah da ya ce kai hukunci da abin da kaga an janye takhayyiri kenan, cewa ana hukum bainahum aw arid an ko to an kawar da wannan da wannan ayar. Wannan ayar kuma dalilin saukarta, manya-manyan wato ainihin Yahudawa su ne suka taru suka ce su je su rikirkita, wato lalle za su iya zuwa su rikirkita, su jefa fitina da rikirkitawa a cikin addinin Muhammadu. Ku zo mu je, in muka je mu masa, mu tattambaye shi, mu gaya masa wasu abubuwa, kuma mu nemi mana hukunci. Shine da suka je da Ka'abu dan Usaid da Abdullahi dan Suriya da Shasu dan Qais, suka tafi suka je wajen manzo, suka ce don su jefa fitina a cikin addininsa. Da suka je suka ce da shi, ya Muhammadu, kai dai ka sani cewa mu ne malaman Yahudawa, mu ne maɗaukakansu, kuma mu ne shugabanninsu, ko ka san wannan? To idan muka bi ka, mu Yahudawa za su bi mu, ba za su saba mana ba, duk sai mu zo a bi ka. In ko muka ƙi ka, ka san ba za su bi ka ba ko? To mun zo tsakaninmu da tsakanin jama'unmu akwai husuma, mun sa ka kai mana hukunci a cikin wannan husumar, mu ji me za ka ce.
In kai mana hukuncin da muka ji daɗi za mu imani da kai, in kuma ka ƙi, in kai mana hukuncin da muke so ba za mu imani da kai ba, za mu ƙi. In ko muka imani da kai, to duk Yahudawa za su bi mu akan imani, in muka ƙi kuma za su ƙi. Annabi bai ce komai ba, shine sai Allah ya saukar da wannan hukum ɗin nan. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wato kai hukuncin, kar ka ƙi yi musu hukuncin, amma ka yi hukunci da abin da Allah ya saukar a gare ka. Kar ka bi soye-soyen zuciyarsu da kaucewa daga barin abin da ya zo maka na daga gaskiya daga Allah. Likullin ja'alna minkum shir'atan shir'atan wa minhajan. Kowanne daga cikin ku ya ku al'ummatai, da Yahudin da Nasaran da duk sauran al'ummatan, Allah ya ce ai mun sanya shari'a, hukunci gare ku da tafarki bayyananne a cikin addini wanda yake daidai, ba mu bar ku haka ba. Walau sha Allahu, da Ubangiji ma Allah ya so, laja'alakum, da ya sanya ku ummatan wahidatan, al'umma guda ɗaya, ku kasance akan titi ɗaya, shari'a ku ɗaya, aƙida ku ɗaya, ibada ku ɗaya. Allah ce da mun so da mun yi muku haka. Walakin Allah ce sai dai ba mu sa ku haka ba, mun rarraba ku ne, wani ya can, wani ya nan, wani Yahudu, wani Nasara, wani mumini, wani kafiri. Allah ce mun yi haka ne, kuma Allah ya yi haka ne gare ku liyabluwakum, domin Ubangiji wato ainihin ya jarrabe ku. Akwai iltifati min al-huduri ila al-ghaiba fa na Allah ya ce ja'alna minkum, nan kuma ya ce liyabluwakum. Ka gani yana magana da hudurin shi kuma sai ya koma da gaiba. Allah yana da damar yin haka, shine ake cewa iltifati, domin ya jarrabe ku fi ma atakun, cikin abin da ya baku na daga shari'o'i da sassaɓawa, domin ya gane mai sabo cikin ku da kuma mai bi. Fastabiqul khairati, ku yi gaugawa zuwa riska alkhairi, ilallahi, wato ku bayi ku yi ƙoƙari, al'ummatai ku yi ƙoƙari, ku yi sauri, kowa ya maza maza zuwa samun alkhairi, shine yin imani da yarda da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko, da yin hukunci kuma da abin da ya saukar, da ƙyale hukuncin da ba shi ya shirya ba. Allah ce wato ilallahi marji'ukum jami'an, zuwa ga Allah ne makomako baki ɗaya take da ranar alkiyama, kowa da kowa, da wanda ya hukuncin da wanda aka hukunta, da kowa da kowa za ku koma ya zuwa ga Ubangiji. Fayunabbi'ukum, sannan Ubangiji Allah zai zama yana mai baku labari, bima kuntum fihi takhtalifuna, da abin da kuka kasance kun yi saɓani a cikin sa na daga lamarin addini da kuma wato itiqadi.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Allah ya kuma maimaita wannan wa ana hukum bainahum bima anzalallahu wala tattabi ahwa'ahum, maimaitawa ce itina al-sha'ani, a maimaita kulawa ne irin na Allah da sha'anin wannan da kuma tsarwatar wannan da Allah ya kai hukunci ya Rasulullahi tsakanin Yahudawa bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar a gare ka, kada ka bi kuma soye-soyen zuciyarsu. Sannan Allah ya ce wa hazarhum, ka tsarce su, ma'ana an yabtunu ka dan kasu jarrabe ka, ma'ana su fitinance ka, ka tsaurace su, ma'ana ka guje su don kar su wato ainihin fitinance ka. Allah yana nufin wai ka su batar da annabi, ina kar su jarrabe ka su batar da kai an ba'ari ma anzalallahu ilaika, su sa ka bar ba'arin abin da Allah ya saukar a gare ka. Fa in tawallau, in suka juya a bisa hukuncin da kai musu wannan Allah ya saukar maka, kar ka damu. Fa alam, kai sani, annama yuridullahu an yusibahum, Ubangiji Allah yana nufin ainihin ya samar musu ne, ma'ana ya daddabke su da azaba da mushkiloli na duniya, bi ba'ari zunubihim, da sababin ba'arin zunuban da suka aikata na kaucewa lamarin dokar Allah. Shi sa kaga wato sun kauce, sun ƙi yarda da abin da aka saukar da su da kai hukunci.
Domin haƙiƙa Allah ya ce wa inna kasiran, haƙiƙa tabbas mafi yawa yawa minan nasi daga cikin mutane na Yahudu da Nasara la fasiquna, wallahi fasikai ne masu fita ne daga cikin dokoki na Ubangiji ta'ala.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
No, Allah ya tambaya na istifhami da Hamza, afa hukumar jahiliyyata yabguna, shin ya Rasulullahi tambaye su mana gaji, wai su wato hukuncin jahiliya ne suke nema ne a yi musu, ba hukunci wannan aka saukar ba na littafin Allah? Yahudun nan wai so suke ne a yi musu hukunci irin na jahiliya? Wannan istifhami inkari ne. Wa mana hasana, babu ɗaya wato mafi kyautata hukuman hukunci minallahi kamar Ubangiji, liƙaumin yuqinuna, amma ga mutane waɗanda suke masu iƙani, shine imani wato da kuma lura, su ne masu tabbatar da hukuncin Ubangiji, saboda babu wani mafi kyan hukunci kamar Allah, amma ga mutanen da suke da imani da lura.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi da kuka yi imani da Allah, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara masoya waɗanda za ku riƙe su kuna son su, ko kuma ku dinga alfahari da san da suke muku, ƙarya ne. Dalilin saukar wannan aya shine Ubadatu dan Samitu al-Ansari radiyallahu anhu da Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, shugaban munafukai, su ne suka yi husuma, suka yi rigima, sai kowa ya dinga faɗin abin da ya ga dama da juna. Sai Ubadatu, shi babban sahabi, Allah ya ƙara, sai ya faɗa, sai ya ce kai da kake tare da Yahudawa da Nasara, ka sani ni ɗinnan ina da masoya da yawa a Yahudu masu yawa da kuma Nasara masu yawa, wannan tsiyarsu tana da yawa, amma ni na kubutar da kaina daga Allah da manzon Allah da ƙin soyayyarsu, ba na tare da su, ba na son su, komai son da suke mun kuma ban damu da shi ba. Kadan ka gani ka ɗauka wani kasawa ne ni, ba ruwana da son da suke mun, amma ina da masoya da yawa a cikin Yahudu da Nasara, kai ka sani. Amma Allah shine shaida na kubuta daga barin son su, ni ba abin da nake so na yarda da shi sai Allah, sai manzon Allah. To ka san Allah in ya so ba, in ya so bawa, soyayyar da Allah yake wa musu bayi shine abin da ya zo koyaya yake sai an gyara musu. Wannan kalma ita ta janyo Allah ya saukar da ainihin aya. Shi ko Abdullahi dan Salulu sai munafiki ne, kullum yana nuna yana ta sai cayi, a'a ni ban kubuta daga Allah ba, daga sona da Yahudu da Nasara, ba ruwana da zancen wani son Allah ko son manzo Allah, ina son Yahudawa, ina son Nasara, kuma na tare da su, babu abin da zai sa in ƙyale su. Za mu ji a cikin ayoyin gaba inda yake magana dalilin cewa shi dan me ba zai so su ba. Ya za a ce na tsaya sai dai kawai in dinga son musulmi sai manzon Allah sai Allah. Yahudawan nan kuma su ne suke da ƙarfi da dukiya. Shine Allah yake gaya mana ya ƙuluna ko ya ƙuluna nakhsha an tusibana da'ira ɗin nan, kar wata musiba ta zo ta same mu. To irin halin da ake ciki yanzu kenan. Daulolin musulunci sun dogara da Amerika da Yahudawa, sun mance da Allah da manzon Allah. Kowane mai mulki zaka ga ya karɓi mulki kawai ƙoƙarinsa ya zai yi, baya tuna Allah, baya tuna shi mumini ne, kawai Amerika ce Allahnsa, sai abin da su wancan mahaukacin suka ce Trump, ka gani? To irin wannan aƙida tuntuni take, kuma ta munafukai ce, kuma kafirai ne. To shine Allah tabaraka wa ta'ala saboda magana da Ubadatu ya ce ina da masoya cikinsu da yawa, Masu tsanani wanda lamarinsu taɓa su kamar taɓa ƙaya ne, amma ban damu da su ba, kuma na kuɓuta da san su, ba ni ba su sai Allah da to wannan kalmar ikirarin da yana da masoyan a cikinsu shine Allah ma ya na wancan munafikin ko ba ruwan Allah da shi, amma za a ji mai Allah zai tona asirinsa a kai. In ce allazina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya, akan ma ku riƙi wannan ba'dhum awliya ba'd, su ko yahudu da nasara junansu masoya ne ga junansu, ba sa ƙin juna, ba sa yin irin yadda ku kuke yi. Yawwa, wa man yatawallahum minkum, wanda duk ya jibinci soyayyar yahudu ko nasara yake son su daga cikin ku ku muminai, fa innahu minhum, to haƙiƙa shi yana daga cikin su, saboda sababin soyayyar da yake musu da yarda da i, dan duk wanda ya yarda da abu to ya zama a cikin abun. Yawwa, saboda haka duk wanda ya yarda da yahudu da nasara to babu wani abu face ya zama su da ainihin shaida ta Ubangiji. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, la yahdil qauma zalimina, babu yana shiryatar da mutane waɗanda suke azzalumai masu yin soyayya ga kafirai.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Allah ya ce fatara kana ganin allazin ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kana ganin waɗannan da a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya, shine raunin ƙuduri da munafunci, kamar Abdullahi dan Ubayyu munafiƙin nan, kana ganin sa da ire-irensu, yusari'una fihim, suna masu gaugawa zuwa wato cikin Yahudu da Nasara, ma'ana zuwa soyayyarsu. Suna faɗa ya ƙuluna, suna faɗa wai uzurin da suke yi a wajen musulmi da wajen ma'aiki, suna cewa su uzurinsu da suke bin Yahudawa na hasha, muna jin tsoron an tusibana da'iran tusibana da'iratun, kada wata musiba mai gewayewa ta zo ta same mu, kamar wato fari ko kuma ainihin wato wani talauci ya zo ya same mu, tun daga lamarin Muhammadu ba wani cikakken lamari ne ba, ba za mu iya samun jin daɗi a cikin addinin Muhammadu ba, babu daɗi, babu yalwa. Saboda haka su suke ganin sai sun hada da bin Yahudawa. Shikenan Allah tabaraka wa ta'ala ce fa asallahu an yati bil fatih, ba komai lamarin Muhammadu kuke gaya wa haka, to ya kusanta Ubangiji Allah ya zo da buɗi a cikin lamarin addinin nasa ya bashi nasara. Fa asallahu an yati bil fatih ɗin nan da ake yi, idan sai abu ya kai ya kawo ana yi, Allah yana buɗi. Tun sai ya karanta 1000 da adadin ayar ta kai 114, gabas wato kudu, yamma, arewa. Ya gama sai ya dawo ta baya a kalli gabas a roƙi Allah buɗe. Fasallahu an ya ce bil fati, fasallahu an ya ce bil fati, ko 1 140, haka 1100, 1114. Me za a wannan Allah yana ba da buɗe ko gida ne aka zo aka karanta haka, ko unguwa ce aka, Allah yana ba da buɗe, ba dai a ce wai ba. Ba dai arka annabi ba ce suke cewa sun kauce sun tafi ina za, ko da wani musiba za ta samu ko talauci, to fa asallahu an ya ce bil fati, ya kusanta Ubangiji Allah ya zo da buɗe ga da taimako nasara ga Annabi Muhammadu da addini da kuma musulmi, aw amrin, ko kuma ya zo da lamari min indihi daga wajensa akan munafikai, ma'ana an ya ce bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa dinihi islam wal muslimina, an gama. Au amrin wayati ne nan kuma sai wa na adafi, au amrin kuma ya zo da wani lamari Allah daga gurinsa na musiba kan munafukai da kyakkece su kuma ya kunyata su. Fa yusbihu, sai su zamanto sun waye gari wato nadimina, suna masu yin nadama da cizon yatsa, alama athar rufi anfusihim, a bisa abin da suka ɓoye A cikin zuciyarsu da ransu na daga kokonto addinin musulunci da raini ga manzon Allah da kuma soyayya da suke wa kafirai.
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Wa yaqulu, wato ainihin wato da wau ko babu wau a wata ƙira'ar waya ƙulu, waya ƙulu lazina ko kuma ya ƙulu lazina, ana yi masa rufa saboda isti'nafi ne, ibtida'i ne, fara magana ne. Allah ya ce waya ƙulu lazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wato ainihin suna faɗa ga ba'arinsu, a ha'ula'i, a ha'ula'i lazina aqsamu billahi jahada aymanihim, shin waɗancananka su ne waɗannan da suke rantsuwa da Allah ƙoƙarin rantsuwarsu su, innahum lama'akum, su suna tare da ku a cikin addini. Su munafukai suke zuwa su ta rantsuwa suna tare da annabi kuma ƙarya suke. Shine allazina amanu, su wanda suka imani ne suke faɗa sun haɗu sun gan su yanzu waɗannan su suke zuwa su ta rantsuwa suna tare da mu a cikin addini, ga kuma irin munafuncin da suke da yaudarar da suke yi. O'o, suna kuma rantsewa gayar rantsuwa. Ka san shi munafiki da mahassadi rantsuwa bata dame su ba, sai su rantse akan ƙarya suna tabbatarwa suna tare da manzo Allah a addini, kuma ba haka ba ne. Allah ya ce ai habidat amaluhum, ayyukansu na ƙwarai baki ɗaya ta ɓaci, ba ruwan Allah da ita, baya so. Fa asbahu, sun zaman suka sai suka zamanto wato sun waye gari hasirina, suna taɓaɓɓu a duniya da lahira. A taɓai wasu ta duniya Allah ya tona asirinsu, ƙarya suke, ba su da imani. Taɓe wasu kuma ta lahira shine za a damƙe su daga muwa da hukuba madawwamiya daga Allah.
يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Na'am. Tirin
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Alim. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi da kuka yi imani da Allah, man yartadid minkum an dinihi, wanda duk ya yarda ya juya daga barin addininsa na musulunci zuwa kafirci, to ya kwana da sani fa sawfa yati Allahu, da sannan Ubangiji Allah zai zo da wasu jama'u, bi qaumin, Allah zai zo da wasu jama'u musanyan waɗannan da suka yi ridda, yuhibbuhum, wato ainihin yana son su Allah, wa yuhibbunahu, kuma su ma suna son sa. Yawwa, shi ne manzo Allah, annabi alaihi salatu wassalam, da wannan aya ta sauka cewa jama'un da suke son sa, kamar yadda ya zo cikin wato hakimu a sahihin Hakim, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nuni, ya ce ya nuni zuwa jama'un wannan, ya ce annabi wa ashara ila qaumi haza, ya ce wahum qaumu haza. Ana zaune sai ya nuna Abi Musa Ash'ari, mutanen da za su zo suna son Allah, Allah na son su, su riƙe addini. Sai manzo Allah ya ce wahum qaumu haza, sai ya nuna Abi Musa Ash'ari. Hakim ne ya rawaito wannan aya. Wato a cikinta akwai ƙudura ta Allah. Aya ce da take magana akan mugayyabatu. Allah ya faɗi abu, ya tara abin, ya warware shi tun bai zo ba. Masu ridda sun yi ridda, an sani an samu waɗansu da suka yi ridda jama'u a zamanin manzon Allah su uku. Wato wannan da suka yi riddan nan, Su ne jama'a ta Banu Mudlaji, wanda shi shugabansu shine Zulhimari. Wato ana ce masa Zulhimari, wani mutum ne yadda ya raini jakinsa abin ya isa ban mamaki a Madina zamanin Manzo Allah. Dan yakan ba wa jakinsa umarni, ɗauke kaza ka kai can, ɗauke kaza ka kai nan, yana hana jakinsa. Ko in ya ce da jakinsa kar ya ci wacce, in ya masa ishara to ya sani. Saboda alaƙarsa da jakinsa ce ƙarfi, ake masa kira, ake masa laƙabi da Zulhimari, ma'abocin jaki. To jama'arsa sun kauce daga barin wato ainihin wato maganar, sun yi zamanin Manzo Allah sun yi wato ainihin wato ridda. Sannan kuma jama'u ta biyu, mutanen Al-Aswadul Ansi, shi ma mutanensa sun yi wato ainihin ridda. Sai wasu tawaga da suka zo ta wani boka, shi kuma daga Yaman, su ma musulmi ne, amma sai suka zo gaba ɗaya sai suka zama sun yi ridda. Da su da mafi yawansu suka taho, wanda ya jagorance su shine Fairuzu Delami, shine shi kuma jagoransu. Waɗannan tun zamanin Manzo Allah, har Manzo Allah ya rubuta takarda zuwa Mu'azu ya aike shi da ita, da Annabi ya ba da umarni a yaƙe su. Waɗansu su suka dawo, waɗansu su kuma aka karkashe su. Yaƙin da Manzon Allah ya tura, wannan an yi wannan yaƙin ne ma a ƙarshen Rabiul Awwal, shekara da ta dawo kuma Rabiul Awwal Annabi ya bar duniya. Wannan yaƙin an je har ma jama'ar Musailamatu an sama an buga da su duka. To wannan shine. Bayan wannan kuma, to tun kafin ma, to bayan wannan kuma wannan aya ta sauka cewa Allah ya sani wasu za su zo su yi wannan riddar. To wannan ko dalilin wannan zaka ga Allah ya faɗi abin da bai zo ba ne domin a iliminsa ya tabbatar da zai faru. Saboda haka sai a lokacin da Sayyidina Abubakar yake halifanci, sai aka samu wasu jama'u yanki-yanki takwas, su kuma sun kauce a zamanin yanki-yanki takwas ne suka yi abin nan tawaye. Amma lokacin halifancin Sayyidina Abubakar, jama'u bakwai ne suka juya suka yi ridda suka bar addinin Musulunci. Har sai na Abubakar ya dinga yaƙin su da hana zakka da suka yi da yadda suka dinga wulakanci ga Ƙur'ani. Sai na Abubakar shine ya tashi ya yaƙe su, sun yi ridda kuma. Bayan waɗannan kuma sai firka ta ƙarshe guda ɗaya zamanin Sayyidina Umaru, ita kuma an samu wasu jama'u su ma suka yi ridda suka bar addini. Wannan abin ya damu halifofi sosai, aka yi yaƙe-yaƙe akan haka. To saboda haka wannan ayar labari take bayarwa da abin da zai zo, kuma abin ya zo ya tabbata, saboda labarin Allah gaskiya ne. Shi sa ya ce wato wanda duk ya kasance daga cikin ku ya ridda ya bar, wato ya ridda ya bar addinin Allah, wato ainihin Allah Tabaraka wa Ta'ala zai zo da wasu wanda suka fi shi. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu man yartad minkum an dinihi, to ba komai, kar ku damu ko mu'mine, ku zama ku cikin addini. Fa sawfa yati Allahu bi qaumin, da sannu Ubangiji Allah zai zo da wasu jama'un yuhibbuhum, yuhibbuhum. Anan zaka gane komai na Allah a tsare yake. Ka'idar Allah, ba a iya san Allah sai ya soka. Dan Allah bai ce yuhibbunahu wa yuhibbuhum ba, ca yuhibbuhum, waɗanda yake son su, wa yuhibbunahu, sannan su ma suke son sa. Sai soyayyar Allah ta samu bawa ne, albarkacinta shi ma sai ya je ya so Allah. Yarda da Allah yake yi da bayi ne, sai ya yarda ne da ku sannan kuma kuke iya yarda da radiyallahu anhum. Allah ya ce, sannan ya ce wa radu anhu. To yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Sa muke roƙo Allah ka so mu, Allah ka yarda da mu. Idan Allah ka so mu ka yarda da mu, mu ma za mu so ka mu yarda da kai saboda albarkacin sannan da kake mana. To wa'annan mutanen su ne Allah ya ce za su zo, za su zamanto sakamakon ku. Za a same su halin su azillatin, suna masu tausasawa alal muminina, a bisa muminai. Kullum suna yin ƙasa ƙasa, suna tausasawa muminai. A izzatin, suna masu tsanantawa da yin buwayanci alal kafirina, a bisa kafirai. Aikin su yujahiduna fi sabilillahi, suna masu yaƙi don ɗaukaka addinin Allah.
Wala yakhafuna lawmata la'im, babu suna jin tsoron zargin mai zargi a cikin ɗaukaka addinin Allah da bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shine ba sa jin tsoron Yahudu ko Nasara ko kuma munafikai, duk zargin su bai dame su ba. Zalika, waɗancananka abubuwan da muka ambata na daga sifofin waɗannan bayi da Allah ya ba su, fardullahi, farala ce ta Allah ya ba su. Yutihi man yasha'u, shi kuma Allah yana ba da faralarsa ga wanda ya so. Allah ka ba mu. Wallahu, Ubangiji Allah, wasi'un, mai yalwa ne wajen farala, alimu, kuma masani ne da wanda zai ba, masani ne da wanda ya cancanta da ita.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Wannan aya ta sauka ne a lokacin da Abdullahi bin Salami, bayan ya musulunta, ya zama mai ƙarfi kusa da manzon Allah, mutanensa da su kuma gashi shugaba, babban malamin Yahudawa. Sai Yahudawa suka yi ta mitin a kansa, sai suka ƙaurace masa, duk wani abu aka daina yi da shi. Sai ya zo ya gaya manzo Allah, ya ce: "Ya Rasulullahi, inna qaumana hajaruna, jama'unmu sun ƙaurace mana, sun rabu da mu, ba sa yi da mu, sun rabu da mu." Wato su wannan zancen da Allah shine Allah tabaraka wa ta'ala ya haƙurƙurtar da su. Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce: inna ma, a taƙaice dai, waliyukum, masoyinku, Allahu, ya kai Abdullahi dan Salamu, ku yi sani da ku mumine sahabban Annabi, masoyinku shine Allah wa rasuluhu, da manzansa, wallazina amanu, da waɗannan da suka yi imani, duka su ne masoyanku. Duk wanda ya ƙi ku, ku rabu da shi. Wanda suka yi imani da Allah, allazina yuqimuna salata, su ne waɗannan da suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suke ba da wato ainihin zakka, wa hum raki'una, su kuma suna masu bayar da zakka, wa hum raki'una, kuma suna masu yin ruku'i. To a nan kaji dalilin saukarta da aka faɗa ta magana Abdullahi dan Salamu. Sannan kuma wasu daga cikin malamai sun tabbatar, mufassiru na cewa wannan ayar ma ta sauka ne akan Sayyidina Aliyu Yawwa bin Abi Ɗalibin, ko kuma saukar ƙarshen ayar ta sauka ne a cikin Sayyidina Aliyu. Idan inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata kan Abdullahi dan Salam, wa yutuna zakata wa hum raki'una, ka gani? To ai yuqimuna salata an faɗa, wa hum raki'una kuma su ma sallah ce. To wannan ta ƙarshen akan Sayyidina Ali ne, dan ya inganta an ce Sayyidina Ali ne wato da ya tsaya yana sallah ta nafila ta taɗawu'i, sallar taɗawu'i, yana sallah, yana sallah, sai mabukaci ya zo yana neman taimako, ina roƙo, ina neman a taimaka masa. Sai na Ali sai da ya idar da sallah, sai ya ji abin da yake cewa, sai ba komai gurinsa. Sai na Ali kafin ma ya tashi ya je ya nemo masa abin da zai bashi ya ƙagara. To sai ya ciro zobensa sai ya bashi. Ko a'a, mai roƙo ne yake ta roƙo, shi kuma yana ta nafila. Sai na Ali ya ta magana mai roƙon, sai na Ali zobensa na azurfa, yana sallah kawai sai maza ciro ya jeho masa, ya ci gaba da sallah. Shine Allah yake maɗa suna yin zakka, suna yin baiwa ga bayin Allah, wa hum raki'una, su kuma alhali suna yin ruku'i. To ya inganta sannan sai na Ali ya ruku'i, ya ji maganar mutumin nan ta yi yawa, ina ta neman taimako banza. Sai na Ali sai maza ya ciro zobe ya jefa masa. To shi wannan wasu ma sun ce wannan shine dalilin saukarta. Ala ayi halin dai, wallahu a'lamu. Wa man yatawalla Allah wa nadiyas
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله
humul ghalibun. Allah ya ce wa man yatawalla Allah, wanda duk ya jibanci soyayyar Allah wa rasulahu, da kuma san manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wallazina amanu, Da soyayya ga waɗanda suka yi imani ga Allah, yana taimakon su, yana kuma ainihin agaza musu. To fa inna hizballahi, kai sani hakika jama'u da runduna ta Allah, humul ghalibuna, su ne masu yin rinjaye domin samun taimakon su daga Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزؤا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Wannan aya ta sauka ne a lokacin da wato Rafa'atu ɗan Zaidu ɗan Tabutu da kuma abokinsa Suwaidu ɗan Harisa suka nuna musulunci, su sun musulunta suna tare da Annabi, amma sun ɓoye munafunci, suna nufaƙa ne, suna tare da wato ainihin mutanen ɗan Salul. Ko kowa ya gane haka. To sai wani mutum daga cikin musulmi, shi kuma mai imani ne cikakke, amma abokinsu ne, sai ya zama ya kasa rabuwa da su, yana mai bayyanar da soyayya gare su. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala, duba da wannan mai kula su, mai yi da su, tare da cewa an san su munafukai ne, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsawatar, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka imani da Allah, la tattakhidul ladzina ittakhadhu dinakum huzwan, kada ku riƙi waɗanda suka riƙi addinin ku na musulunci abin izgilantarwa, suna izgili da shi, suna wulaƙantar da shi, wala'iban da wargi. Minan lazina utul kitaba, min bayaniya ce, na daga waɗannan da aka ba wa littafi, su ne na Yahudawa, min qablikum, tun gabaninku, wal kuffara, da kafirai kuma su ne wannan mushrikan nan, wal kuffara wato ainihin da kafirai, auliya a kar ku riƙe su masoya, ku dinga son su, lalle ne kar ku jibinci soyayyar su. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah don ku bar soyayya gare su, in kuntum muminina, in dai kun kasance muminai masu gaskiya cikin imanin ku. Alhamdulillah.